A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqatid dunya ila yawmil qiyamati, salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samad ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillah, masha Allah. Akarmakallah Malam Usman, a wannan karo ma Allah ya ƙara ara mana rayuwa da lokaci, za mu ɗora daga abubuwan da muka saba gabatarwa a waɗannan shafuka namu masu ɗauke da suna. Na farko Facebook, Gwani Mai Ismi Foundation, page ɗinmu kenan a kan yanar gizo wato Facebook, sai kuma TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma dai har ila yau mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma lambar da muka saba bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, akarmakallah. Yau ma muna tare da ɗan uwa Malam Usman wanda muka malakabi da Majazubul Faida. Za mu shiga wata fa'ida ta Ismul Jalala, wato Allahu.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kama wannan lokaci na ainihin taimako da ake wa bayan Allah a cikin Bismillah asma'illahi husna.
Masha Allah.
A cikin tafiyan su Allahul Husna din akwai buge-buge wanda da yawa malam yakan abin nan akai. Yanzu din ma ya fitar da muna da ismin din da muke so mu yi magana da shi.
Akan kawo. Ismin Allahu.
Shine Allah. Wato wasu malamai suna kiran shi ismu zati. To akan ismu zati din shine muke so mu yi bayani. To ina masu cewa suna neman hanya. Ya arzikin zai zo musu? To idan sun tsaya a wannan, to Allah zai isa musu ga kowane irin al'amari. Za kuma su cimma nasara a kansa. Kuma abu cikin sauƙi wanda Allah ya yi umarni ko ya yi tunatarwa cewa ka tambaye su wane ne yake ciyar da waɗanda ke cikin sammai da ƙasai. Amsar da za ka ba su idan har su ba su ba da amsa ba, Allah ce ka ce Allah
Allah
yake azurta mutanen da ke cikin sammai da ƙasai. Saboda ka ya nuna cewa lalle tafiyan Allahu a cikin sha'anin bayi ka shine da ismi wanda ake cewa ɓoye saboda bayyanarsa yasa Allah ɓoye shi. Bayyana ismin da ya yi shi yasa aka ɓoye shi. Mutane suka gane rashin wannan ne ismin azam.
Kuma shi wannan ismi na Allahu shi kaɗai ne daga cikin sunayen Allah wanda duk inda ka cire harafi ɗaya zai kuma baka sunan Allah.
Zai ba da ka Ismi na Allah. Bana hakika kawai da mai mujarabatu darabi ya kawo.
Kaga da Kaga da ka cire wannan alifin zai zama lillahi, lillahi mulku samawati.
Allah.
Da ka cire wannan lamun ɗin ta farko zai zama lahu.
Lahu. Akbar.
Da ka cire lamun ɗin sai ya zama hu.
Huwa.
Huwa kenan.
Huwa. Allahu akbar.
To kaga wannan ismi ne mai girman gaske.
Kamar yadda muka gan shi a wani ɓangare yana cewa Allahu lillahi lahu huwa. Haka aya ismillahi azam din.
Ana ma karanta shi Allahu lillahi lahu huwa kun fayakun.
Kun fa yakun. Allahu akbar. Allahu akbar.
To duka yakan zo a haka da sauransu.
Masha Allah.
To yanzu wace fa'ida ce fara da ita?
Yanzu za mu shiga cikin fa'ida ce ta tashilil arzaki. Wato horewa arziki cikin sauƙi ba tare da wahala ba.
Horewar arziki.
Mai saurare, ina fata ki tsaya da idanun basira ki kallaci kuma me muke karantarwa. Yana cewa tazkuru ismu zati, zaka ambaci sunan Allah, shine ismu zati, wato Allah.
Allah.
Fi kulli yaumin, a cikin kowane yini za ka karanta shi kamsatu alafi marra.
Hamsatu alafi. 5,000 kenan.
5,000 a kullum haka za ka yi. To idan ka kama ɗauka, ba a ce yau ba ko gobe ka bari. A'a, ce an kai fa mayam li alaikal asbu'u, sati bai wucewa gare ka face illa wal arzaki, face arzuka ta tika ta taho maka min kulli janibin, kowane sashe. Ta hito maka gabas ne, ta hito maka yamma, ta hito maka gabas ne, ta hito maka arewa ne, da inda ka sani da inda baka sani ba.
Daga kowane ɓangare. Na'am. Indai aka ɗauke shi 5,000 biyar.
In aka ɗauke shi 5,000 biyar. A wani ruwaya na gani Ana ji ko cikin Fatahur Rahman ne ko kuma cikin Shamsul Ma'arif Kubra. Na ɗan manta. Yace kana iya kana gama ya Allahu 5000 ɗin, sai ka haɗa shi da ya Hayyu ya Qayyum kafa 1000.
Ya Hayyu ya Qayyum.
1000. Shine makullinsa.
Ya zama 6000 kenan.
Ya zama 6000. To idan ka yi shi a haka, an ce lalle wannan satin bai wucewa face arziki ya zo maka.
Masha Allah.
Amma muna fata masu yin addu'a su sani fa addu'a tana da sharuɗa wanda ake karɓar addu'ar mutum. Ya zamo dai na farko masani Allah. Ya san cewa Allah kuma shine mujibu da'awat.
Na'am, shine mai amsa addu'a.
Addu'a kamar yadda ya faɗa. Wane ne yake karɓar addu'a wanda yake cikin tsanani? Allah ya bada abin nan ya ce shine. Da kansa yake karɓar wannan. Saboda haka idan mutum yana cikin wani hali na tsanani yana kuma son arziki ya zo masa, to alaihi. Mun lizumta mishi ya kama yin wannan kurum. Ya kama yin wannan.
Ya Allahu 5000 sai a cike da ya Hayyu ya Qayyum 1000.
1000. In ya ɗauki a wata ruwaya kenan. In kuma ya tsaya a wannan ruwaya ta mai wannan littafin Jawahirul Lama, ya yakfi. Ya isan masa ba sai ya ɗauko ya Hayyu ya Qayyum ba. Domin ana so ma lokacin da kake cikin kowane addu'a da kake yi, ana so sirrin ya Hayyu ya Qayyum ya shigo a cikin zuciyarka. Domin da shi ne ake tafiyar da al'amura. Ka san Allahu ne da ke kira, dama hayyun ne ai.
Hayyun ne.
La ya mutu. Sannan kuma qayyumun ne, wadataccen sarki ne da kansa, bai buƙata ga kowa, sai dai kowa ya zama buƙaci zuwa gare shi. Shi ne ma'ana hayyu qayyum. Wato dole ya kasance idan mutum na da hayyumiya, yana da rayuwa amma kuma babu abin da rayuwa za ta tsaye da shi. Bai cika ba.
Gaskiya.
To don haka sai ya zamo shi hayyun qayyumun ne. Saboda haka shi yasa a waccan ruwayar ya fi daɗi a gare ni a ce mutum ya karanta shi 5000 ya dawo kuma ya karanta.
5000 sannan. To muna godiya, insha Allah rabi za mu ɗora saboda akwai wasu fa'idoji masu girman gaske da izinin Allah wanda za mu ɗora. Akwai wata kaifiyar a kashi na biyu wanda za mu ɗora akan shi sirrin Allahu ba.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairi, masha Allah.